Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma kowa fatan alheri da ke wannan cikin channel ɗin. To, a yau dai za mu yi magana ne akan yadda mutum zai iya hiding ɗin numban shi, ko kuma wayan shi na kunne amma ko an kira shi ba zai shiga ba, sannan da yadda za ka cire. Saboda wani lokaci kana so za ka yi amfani da waya, maybe kila kana so a ce chatting kawai za ka yi amma ba ka son wani kira shi kuma, ko kuma ba ka son a kira ka gaba ɗaya, amma kuma kana son wayanka ya zama na kunne. So zan nuna muku hanyar da za ku yi activating ɗin wannan abun ɗin. Na farko dai,
Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel, da Allah ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi selecting all, ta yadda za ka riƙa samun abubuwan mu a kowane lokaci da mun.
Abun da za ka yi, za ka shiga dial call. Lambobin da za ka danna, za ka danna *21*147, sai ka danna hash. Kowane SIM yana yi, ga MTN, ga Zain, ga kowane SIM. Idan dai kana so ka yi activating ɗin shi ta yadda kowa ko ya mutum zai kira ka sai dai a nuna mashi unavailable, ko kuma ka sa number ka wani abu, ko kuma dai wani abu. So ga lambobin nan, sai ka danna. Let's say bari mu yi da mu sa SIM 2. Ga shi nan, MMI code started. Ka gani, call forwarding registration successfully. Ka danna kenan. So yanzun nan kowa zai kira ka, duk wanda zai kira ka ba zai gani, ba zai ga ya shiga ba. Ko ya kira ka zai ce mashi unavailable, ko kuma ma yana iya nuna mashi the number was not exist. So sannan bayan haka nan, idan kuma kana buƙatar ka cire shi, sai ka zo ka danna star zero Idan kana so ka cire shi, simple da za ka danna #002# kawai, sai ka danna. Ga shi nan, MI code started. So shikenan, da ka danna haka nan zai fita daga yadda ka sa shi. Call forwarding service has been disabled. So insha Allah haka nan ake yi. Idan ka yi activating ɗin shi, ko da ma mutum yana so ya kira, ko ga ka gashi ba zai yi ba. Haka kuma ko gashi ga ka ba zai yi ba. Allah a yi sharing, a danna mana.
Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka muna liking, ka yi sharing zuwa ga friends, ta yadda za ku riƙa samun fina-finanmu a kowane lokaci da mun ɗaura. Mun gode.